Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Mata. Shirin da yake tattauna akan al'amuran da suka shafi mata, yara da kuma mazajen namu. To masu sauraron mu, a wancan satin dai mun yi magana akan irin matsalolin da muka ce za mu ringa zaƙulowa domin tattaunawa a kai. To kuma mun yi magana dama akan kulawa. Yau ma za mu ɗora, wato da ake cewa sumu muka sau. Silent killer ne in ji malam, don ya riga ya bashi suna. Sannan kuma a hankali za a ringa fitowa da irin waɗannan abubuwan da yake zama sumu muka sau ɗin ne a cikin gidan aure, wanda ba tare da an sani ba yake faruwa har ya zo ya zama cewar auren an sami matsala a cikinsa. Muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, ka san dai kulawan nan kowa fa yana son ta. Miji yana so, mata tana so, 'ya'ya ma suna so. Kuma da a ce masu bibiyan mu ma za su tuna, mun taɓa yin magana, amma ba wai cewa muka yi kulawa ba. Amma dai a wata sigar daban abin ya fito na cewar da kake cewa mai gida haka ya rinka jan yara Yauwa, saboda akwai lokacin da fa shi ma zai buƙace su.
Eh, a shawarwari ba. Wallahi.
Su dawo ya ringa ganin yana so su kula da shi.
Wallahi. Wallahi.
To in fa bai fa yi ba yanzu fa To shi kenan kuma.
In bai kula da su ba. Ba har na ba da, na yi sallama ko to salamu alaikum. Ba har na ba da misali da wanda ci gaba da yanzu an jarabe shi da hira da 'ya'yansa.
To.
Su kuma 'ya'yan ba su saba hira da shi ba.
Ba sa so.
To ita wannan kulawa da muka yi ta faɗa shine ake cewa caring ko damuwa, concern and care. Damuwa da abin da wato an gina zuciya akan jiblatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha. An gina zuciya akan son wanda yake kyautata mata, wanda yake kula da ita.
Sosai.
Babu abu mafi daɗi a cikin rayuwar duniya. Babu wani abu, Anty Lami, da ya fi daɗi a rayuwar duniya irin so. In ana son mutum. Shi yasa so yana cikin manyan ibadu. In kuntum tuhibbuna Allah, in kuna son Allah. So Allah ma yana son sa. To haka son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka to shi kuma so gaba ɗayansa ba wani abu ba ne, caring ne da concern. Abin da ya sa mu muka ɗauko shi a nan gurin, muna so ne zuciyoyin ma'aurata ya ɗan ragu, Anty Lami, daga kwaɗayi da sa ran sai an kula da su ɗin. Tunda yadda muka faɗa, wallahi mun shiga cikin irin wata rayuwa wanda kowane mutum sha'anin yuguni yana da wani aibu na damuwar da ya ishe shi. Da mutanen da suna yin a ido suke tsawuriya, Anty Lami. Wallahi yana cikin damuwar, ko uwar tana cikin damuwar, amma mijin yana cikin damuwar, ko matar tana cikin damuwar, wannan caring ɗin da akwai shi sai ta ba wanda suke kusa da ita. Amma yanzu sai muka tsinci kanmu kowa ya fi damuwa da damuwarsa, babu wanda yake damuwa da damuwar waninsa.
Damuwar wani.
To shi kuma wannan abin da ya sa muka ce musu silent killer, mun yi bayanin su ta ɗaya ɓangaren a satin da ya gabata. Wannan ɓangaren da za mu yi a satin da ya gabata, mun yi ƙoƙarin mu nuna ma'aurata su haƙura da ita, su rage expectation, ka rage sa ran sai wane ya kula ka. To yanzu ɓangaren da za mu kalla, Anty Lami, shine tasirin rashin kulawar, yadda ya zama silent killer ɗin. Za ka yi wani abu ɗan ƙanƙani, wallahi baka ɗauke shi a bakin komai ba, amma wanda ka yi wa zai mai da shi dala ko dutsen Uhudu.
Dutsen lalle kan gingime ne.
Wallahi. Saboda inda matsalar take shine, shi wanda ka ba wa kulawa, Anty Lami, ko za ka iya yin wani abin da baka sani ba, amma wallahi ka gama sallama kowa, wani shi kuma a rayuwarsa har gaban abada. Akwai mutumin da tausayin da za ka ba shi da kula ɗan mitsitsi ne. Yanzu wanda kika ji yana yabon wani likita.
Kai, mutumin nan mai yiwuwa sau ɗaya suka taɓa mu'amala, mai yiwuwa sanni ya masa ƙwaƙƙwara, mai yiwuwa iya zance ya fi ragowar likitocin. Akwai wanda na taɓa ji wata mata tana faɗar likita, tunda abin kirki aka yi bari mu faɗi har asibitin a Aminu Kano. Ta ce in zai wuce sau 10 sai ya tsaya a gurin ya ɗan taɓa ruwa na mara lafiya, ko ba fa dutinsa ba ne, ya ɗan taɓa, ya taɓa mara to sannu ya jikin, a jiki yana kyau. Ta ce sai su ji kamar ya zara ciwon.
Ya ja ciwo ƙwarai.
In ji Bahaushe ya ce sannu ba magani ba ce, amma tana rage zafin ciwo.
Ba ƙwarai. Amma sosai kuwa.
Wannan kulawar to tasirinta a cikin rayuwa ko shine yana ɗaya daga abin da ake shiga zuciyar ɗan adam da ita. Yana ɗaya daga kuma abin da ake harbar zuciyar ɗan adam da ita. Rauni kala biyu ne. Akwai rauni wanda ko mahaukaci in ya yi shi ya san ya yi, shi ne rauni na gangar jiki.
Na jiki.
Akwai raunin da ya fi na gangar jiki ciwo wanda shi kuma na zuciya ne, hankali ne yake fito da shi.
Na zuci.
Wannan na gangar jiki mafi yawan lokaci abin da likitoci suka faɗa ba na zamani ba. Likitoci namu na gargajiya wani baya buƙatar magani. Yanzu wallahi akwai yaron da sai kin zo yi masa wanka za ki ga ya ji ciwo. Saboda ya san in kika faɗa ke ɗin masifaffiya ce.
Sai za ki faɗa.
Dukansa yake sai ya ɓoye.
Eh, garin yaya aka yi.
Dan me ka je ka yi guje-gujen sai ya ɓoye, wallahi wani sai ki ga ya ɗaga sannan za ka san shi. Muku yanzu da ma shekarun suka fara tafiya, wani ɗan raunin in ka ji kai ka san zai warke da kansa. Wani za ka san baya buƙatar magani. To shi kuma na zuciya idan aka yi zuciyar rauni Anty Lami ba wai magani take buƙata ba. Ita jiyya take buƙata kuma bata warkewa.
Ba ta warkewa.
Shi ya saka dole duk wanda yake so ya tsira daga wannan silent killer ɗin sai ka ƙirƙiri kulawa ko ta ƙarya ce. Ba zai yiwu lokacin da wani yake cikin damuwa ka nuna baka damu da damuwarsa ba kuma ya ƙaunace ka.
Baka damu da gaskiya. Ba zai yiwu ba gaskiya.
Ko ya yake sai zuciyarsa. Wani daga cikin tarihi da ake faɗa, akwai yaro da yake zuwa gun Sayyidina Rasulullahi, yaron baban shi Bayahude ne. Ma'aiki sai ya ga kwana biyu bai gan shi ba. Sai da ya tambaya ina yaron nan? Aka ce ai bai da lafiya, ya tafi gurin yaron ya je ya gaishe shi, ya ebi mutane. Suka je sai da suka gaishe shi, Bayahude ya yi mamaki, ya ji wai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ne ya zo gidansa yana Bayahude, ya ce me ka zo yi? Ya ce ɗanka na zo dubawa. Kyarin fa shi da kansa sai da jikinsa ya sanyi. Bayan da ma'aiki ya duba yaron sai aka yi mishi wahayi ko kuma ya kalla da annabta ya ga kamar yaron ba zai tashi ba. Sai ya ce miki ka musulunta mana yaro. Yaro cikin jin daɗi da annashuwa da kuma shauƙi na wannan karamci da Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya masa, sai ya kalli ma'aiki sai ya kalli babansa. Shi ma babansa saboda wannan kulawa da kyarin da ma'aiki ya musu sai ya ce mishi a ɗi Abul Qasim, bi shi yadda musulunta, ka yadda da maganarsa. Ki dibi yadda kyautatawa Anty Lami take rufe wani ƙwaƙƙwaran gab ɗin da babu wani abu da ya isa ya rufe shi. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ba mu misali a cikin Alƙur'ani mai girma. To, shi yake Allah a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatin ka'annahu waliyyun hamim. Wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hazzin azim. Allah yake kwaɗaitar da mu cewar kyautatawan nan da muke gani da munanawa ba ɗaya ba ne. Kyautatawa da kiyarin sai ya saka Anty Lami wani abu na gaba ya ma zama kamar soyayya ya ma'ana dai kyautatawa tana shafe ƙiyayya da gaba, tana shafe wani mummunan abu a zuciya. Anty Lami, da yawan mutane akan faɗi mummunan halin mutum lokacin da suka yi mu'amala da shi wani ɗan ƙanƙanin abu da zai musu na kula da damuwarsu ko sai ya shafe wannan abun.
Sai ya shafe.
To amma yanzu daga ciki mafiya yawan mata suna kuka a wannan gaɓar Anty Lami, kuma kuka suke kukan gaske. Kuma wallahi maza mu sani kuka suke kukan zuci shekara da shekaru suna shiga bala'i a ciki.
Shine kukan zucin da baya warkewa.
Akwai abubuwan da gaskiya ne abin da namiji ya yi daidai ne, amma rashin gogewa da mu'amalantar mutane ko shi ya sa shi kuma yayi wannan daidan. Ba kowane daidai ne fa yake daidai ba. Akwai daidan da ba daidai ba ne, a haƙiƙanin aikin daidai ne.
Amma a gaskiyance ba daidai ba ne. Yanzu muna hira da babban wanmu ko kuma mahaifina, sai ya faɗi maganar da ba haka take ba. In na ce baba ƙarya kake, daidai ne amma ba daidai ne ba.
A ba daidai kai ba.
Maganar daidai ce amma ba daidai ne ba. To shi ma haka mafi yawan lokaci maza suna rushe kyawawan ayyukansu, Anty Lami, ta wannan ɓangaren rashin kulawar.
Mm, sosai.
Da yawan maza suna ɗauka cewar abin da nake yi ya fi abin da kike so na yi muhimmanci. Akwai wani yaro abokinmu, sai aka kwantar da matarsa, aka kwantar da ɗansa a asibiti. Matar kin ga ita za ta zauna jiya, shi kuma lebura ne. Anty Lami, a duniyar masu hankali zai bar leburancinsa ya zo asibitin su yini?
Mm.
Ko kwa zai tafi ya leburanci don in ya zo asibiti ya iya biyan bill?
Da asibiti sosai.
Me ya kamata ya yi?
Abin da zai yi kenan.
To haka ya yi, kuma haka ya haifar musu da matsala da matarsa. Saboda ta zo ita ta ga kamar ragowar duka 'ya'yan da aka kwantar mahaifansu sun zazzo. Shi ko bai zo ba sai dare. In ya zo da safe sassafe zai zo, in ya tafi sai dare.
Zai iya dare.
In ya zo shi ma a tsaitsaye. Sai take zumbura baki tana gaya min maganganu. Shi kuma sai ya mayar mata da amsa gwargwadon gaskiyarsa, saboda ba shugaba ba ne shi. Ba shi da siffofi na shugabanci. Ƙwaƙwalwarsa ba ta goge a gurin yin jagoranci ba. Sai yake ganin da gaskiya za a tafi da jagoranci.
Mm.
Ita kuma gaskiya, for a trust to work you have to inculcate some lies. In kana so gaskiya ta yi cikakken aiki sai ka sa mata dabaru.
Gaskiya ta